Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman gafararsa, muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da kuma sharrin miyagun ayyukanmu. Hakika duk wanda Allah ya shirye da shi babu wanda zai batar da shi. Haka wanda Allah ya kaddare shi da bacewa babu mai shiryewa zuwa gare shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya. Haka ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da sahabbansa da dukkanin waɗanda suka biye masa da kyautatawa har zuwa tashi alkiyama. Bayan haka, ya ku ƴan uwa masu imani, ina muna wasiya da ni kaina akan mu ji tsoron Allah mai girma da buwaya, mu ji tsoron sa a fili, haka nan mu ji tsoron sa a ɓoye. Lalle mu sani jin tsoron Allah ita ce wasiya wadda Allah ta'ala ya yi ta ga bayansa, ta yadda Ubangiji ta'ala yake cewa, hakika mun yi wasiya zuwa ga waɗanda muka baiwa littafi kafin ku, haka nan kuma mun yi wasiya zuwa gare ku akan ku ji tsoron Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan wasiya zuwa ga al'ummarsa ta inda yake cewa, ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, haka nan ka ji tsoron Allah a duk cikin halin da ka kasance. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. ‘Yan uwa masu imani, idanuwa guda biyu suna daga cikin manya-manyan ni'imomi da Ubangiji ta'ala ya yi su akan bayinsa, wanda ɗan adam yake gane girman Allah maɗaukakin sarki a yayin da ya lura da wannan ni'ima ta idanuwa. Da duk da kasancewarsu ƙananan ababe, amma abubuwa ne wanda ɗan adam yake iya ganin kowace irin halitta daga cikin halittun Allah, wadda tana da ƙaramci, amma kuma idanuwan nan suna iya nuna mai wannan abin. Abin da ya zamanto cikin abin da ya kasance sammai ne, ko ƙasa ce, ko waɗansu tafkuna ne, ko duwar watsu, ko kuma ainihin ƙoramu ko itatuwa, da dukkanin abin da Allah ta'ala ya halitta, ɗan adam yana iya ganin shi da waɗannan idanuwan nasa idan Ubangiji ya yassare masa. Waɗannan idanuwa su ne madubi na ainihin jikin ɗan annabi Adam, su ne wata taga wadda ɗan adam yake hange zuwa gare ta ga abin da yake waje, su ne ababen da suke kwaranye wa ɗan annabi Adam ababuwa masu girma da waɗanda suka zamanto ƙanana ne, da launuka na waɗannan abubuwa. Da waɗannan idanuwan ne ɗan adam yake iya bambanta waɗannan ababe, farfaru ne ko babbaƙu ko waɗansu kaloli ne. Da su ne ɗan adam yake yin tunani akan ainihin ni'imomi na Allah tabaraka wa ta'ala. Don haka Ubangiji ta'ala yake cewa, ashe ba mu muka sanya masa idanuwa guda biyu ba, wanda yake kallon ababe da waɗannan idanuwa? Ya ku ‘yan uwa masu imani, hakika idanuwa su ne ƙofa, babbar ƙofa zuwa ga zuciya, su ne mafi kusancin abin da yake kai saƙo zuwa ga zuciya ta ɗan annabi Adam. Da waɗannan idanuwa ɗan adam yake iya kare kansa daga afkawa cikin waɗansu sharruka. Da waɗannan idanuwa ɗan adam yake iya karantan ababe masu yawa, yake samun ilimi, ya fahimci abubuwa na rayuwa. Da waɗannan idanuwa yake kallon waɗansu halittu ya gane girman Allah tabaraka wa ta'ala. Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa, shin ba ku yin duba zuwa ga raƙumi? Da idanunka kake dubawa ka kalli raƙumi, saboda hikima da take cikin halittar raƙumi, sai Ubangiji ta'ala ya ce, dubi raƙumi, ka ga duba da idanunka, ka duba yanda Allah ya halicci raƙumi, da hikimomin da suke cikin halitta ta raƙumi. Malamai suka ce Ubangiji ta'ala ya sa mana cewa mu kalli raƙumi ne saboda Larabawa na kiran shi safinatu sahara, jirgin ruwa ne na sahara. Shi wannan raƙumin da Ubangiji ya ce in lura da shi, ko kai ka lura da shi, akwai hikimomin da Allah ta'ala ya sanya a cikinsa, don haka ya ce ka dubi wannan raƙumi, ka gane girman Allah maɗaukakin sarki, ka gane hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. A cikin hancin raƙumi yake da abin da yake rage makanshi iska wanda kai baka iya rage makanka. Yayin da yake tafiya cikin sahara, yakan rufe hancinsa ya dibi daidai yanayin iskan da yake so ya dinga shakar wannan iska a cikin sahara. Raƙumi yake da lunet a cikin idanunsa, idan yana cikin ƙura ya sabko da wannan gilashin na idanunsa ya rufe ƙwayar idonsa, amma kuma yana gani. Yayin da ya fita daga cikin wannan ƙura, ya naɗe wannan ƙurar da ke kan wannan lunet ɗin, kuma Ubangiji ta'ala ya fitar da ita, sannan ya tafiya da wannan ainihin idanuwan nasa. Raƙumi yake da ƙafafuwa wanda idan ya taka ƙaya ko ya taka abu mai cutarwa, zai buga wannan ƙafar, wannan abin ya shige cikinsa, kuma magana ta ƙare, yayi gaba. Kai ka iya yi haka? Kai kana iya lura da wannan?
Raƙumi yake da salka a cikinsa ya sha ruwa wata guda. Wannan salkar ta ruwa za ta zauna a cikin cikinsa. Duk lokacin da yake buƙatar ruwa, zai yi aike da wannan salka da wannan ruwan su shigo cikin cikinsa, su jiƙa mai anta, su jiƙa abin da yake so ya jiƙa. Ya daina shan ƙishirwa, ya daina jin ƙishirwa. Tsawon wata guda zai iya ɗauka bai sha ruwa ba. Kana iya yin wata guda baka sha ruwa ba? Ashe akwai abin lura a cikin raƙumi. Don haka Ubangiji Ta'ala ya ce mu lura, mu kalle shi da idanunmu, mu ga raƙumi. Kai, dibi halittar raƙumi, ka dubi girman raƙumi. Ƙaramin yaro za a sa ma raƙumi akala a kam a bashi ya ja, kuma ya tafi duk inda yake so da wannan raƙumi. Ka duba wannan hikima ta Allah Tabaraka wa Ta'ala dangane da halitta wannan ba wannan ainihin halitta tashi, wato raƙumi. Ubangiji Ta'ala yake cewa, ashe ba za ku yi dubi zuwa ga raƙumi ba, ku ga yaya Ubangiji Ta'ala ya halicce sa? Ashe ba za ku yi dubi zuwa ga sama ba, ku ga yaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci wannan sama? Ashe ba za ku yi dubi zuwa ga duwar watsu ba, ku ga yaya Allah ya kafe waɗannan duwar watsu? Ashe ba za ku yi dubi zuwa ga ƙasa ba, ku ga yaya Ubangiji Ta'ala ya shimfiɗa wannan ƙasar? Duka waɗannan ababe kana dubi zuwa gare su ne da idanunka, da idanun da Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala ya baka. Da su zaka dubi waɗannan halittun ka gane girman Allah Maɗaukakin Sarki. Ubangiji Ta'ala ya sanya maka idanuwa guda biyu. Ga wani can Ubangiji ya sanya mai idanu guda biyu, amma bai ganin abin da kai kake gani da waɗannan idanuwan naka. Bai iya yawo, duk da yana da waɗannan idanuwan guda biyu, ba zai iya yawo da su ba kamar yadda kai za ka yi yawo da waɗannan idanuwan naka guda biyu. Ashe akwai ni'ima da Ubangiji Ta'ala ya yi maka da ya barka da idanuwan nan guda biyu. Amma duk da haka, yaya muka juyar da wannan ni'ima? Yaya muke amfani da wannan ni'ima? Malam ya ce lallai ne hakika idanuwa su ne hanyar sadarwa zuwa ga zina. Ga yawa da yawa daga cikin mazinata suna yin zina ne dalilin abin da idanuwansu suka gane musu. Malam mawaƙi yake cewa mafi yawancin ababe suna faruwa ne daga abin da idanuwa suka gani. Mafi girman abin da ke ƙona mutum a cikin wuta shine abin da idanunsa ya gane masa a cikin rayuwar duniya. So da yawa mutane idanuwansu ke harba musu kibiya, kibiyar da babu kwari a tare da ita, babu abin da ke harba ta, amma idanu suke harba ma ɗan adam wannan kibiya wadda ta zamanto kuma ma'abuciya ce ga dafi. Wannan dafin ya kama mutum. Idanuwa, matuƙar ɗan adam ya zamanto yana da idanuwa guda biyu, yana jujjuya su yanda yake so, to ya kiyaye akan juyawar waɗannan idanuwa da inda yake juyawa da abin da yake kallo zuwa ga waɗannan idanuwa. Kana jin daɗi, ɗan adam, a lokacin da ka kalli abubuwa da waɗannan idanuwan naka, amma malam yake cewa menene amfanin jin daɗin da ƙarshensa ya zamanto nadama? Menene jin daɗin, jin farin cikin jin daɗin da ƙarshensa ya zamanto damuwa? Mi ke cikin farin cikin jin daɗin da ƙarshensa ya zamanto azaba ne? Babu jin daɗi. Idanuwan ɗan adam suke sanya mai ya kalli abin da zuciyar shi za ta ɗauki sha'awa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, zuciya, idanuwa su ne manyan saƙonnin da ke kai zuwa ga zukata. Yayin da ɗan adam yake kallon ababuwa na tsiraici, yake kallon ababuwa na haramun, zuciyarsa take kwaɗayi akan waɗannan ababuwa, nan gaba sai gaban jikinsa su gaskantar da abin da idanuwansa suka gani. Menene ya jawo mai aikata wannan abin? Shine abin da idanunsa suka gani. Ubangiji Ta'ala ya ce kar mu kusanci zina, bai ce kar mu yi zina ba. A'a, kar ma ka kusance ta, ba ma kar ka aikata, kar ma ka kusance ta. Yau a rayuwar duniya da yawa daga cikin mutane suke afkar da mutane a cikin aikata zina. Mai magani yana siyar da magani da tsiraici, yana kiran kanshi da sunan musulmi. Akan teburkinka ga abubuwan magani amma da tsiraici, a shagonka da kayan magani amma da tsiraici. Kana kiran mutane zuwa ga aikata alfasha, kana taimaka musu wajen aikata alfasha, kuma kana kiran kanka da sunan musulmi, kana kiran da cewa kana sana'a ta musulunci. Haramun kake ci, ya kai dan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu an-nazira wal manzur, da wanda ya gani da wanda ya bari aka ga al'aurarsa, duka Ubangiji ya la'ance su. To kai mai magani, kai kake daukowa kana gwada ma mutane. In an yi magana kace kasuwanci kake yi. Ubangiji Ta'ala ya halatta kasuwanci da haramun ne? Ba a kasuwanci da haramun. Rufe wannan tsiraicin, Ka sai da maganinka, kasuwanci. Amma ka liƙa hotuna na magani da tsiraici, mutane tsirara, ko a cikin shagonka ko a kan teburkinka, wallahi haramun ne. Ko muna so ko ba mu so, wallahi haramun ne, 'yan uwa. Mu kiyaye. Da yawa musulmi ne suke sai da waɗannan magunguna. Wa ke bugo waɗannan magunguna? Wallahi Yahudu ne. In ka ce a'a, daga Kano ake bugo su, ko daga Sokoto, ko daga Zaria. Yo, ai ba sai mutum yana da siffa ta Yahudawa yake zamanta ba Yahude ba. A'a, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Manzo Allah ce duk wanda ya kamanceceniya da ɗabi'un waɗansu mutane, to da shi da su duk ɗaya. Fata kada tasu ba iri guda bace, amma ɗabi'ar da tasu ta zan iri guda. Don haka ɗan adam ka zamanto ba Yahudi. Da haka ya ƴan uwa masu magunguna, wallahi mu kiyaye. Akwai haɗari a cikin waɗannan abubuwan. Kallo zuwa ga tsiraici shi yake sa zuciya ta yi kwaɗayin wannan abin. Yayin da zuciya ta kwaɗaito da wannan abin, gaban jiki su kuma sai su gasgata wannan abin. Ashe kai mai sai da wannan abin da kake nuna wa mutane tsiraici, kai ka taimaka musu akan su tai su aikata zina, kai ka taimaka musu akan su saba wa Allah. Wannan abin ganin shi shine kusancin zina. Ai ba zina bace shi, amma ganin shi yake kusantar da bawa zuwa ga zina. Alhali Allah ya ce wala taqrabu zina, kar ku kusance ta, ma'ana kar ku bi abin da zai ja ku aikata zina, kar kai aikata abin da zai kai ka wajen aikata zina. Ka buɗe musu tsiraici suna gani, ka ce kasuwanci kake yi. To ka tai ka ƙara bincike, ya kai mai kasuwanci da tsiraici, je ka ƙara bincike ka fahimci me ake nufi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala cewa manzo Allah yi ka gaya wa mu'minai yaghuddu min absarihim, su rintse daga ganinsu, su rufe idanuwansu daga me? Daga kallon abin da yake haramu, daga kallon abin da yake alfasha ne. Yaghuddu min absarihim, baka iya riya ganin ka duka kace ba za ka gani ba. Shine hikimar da Allah ta'ala ya ce min. Malaman nahwu suka ce min a nan tabi'idiyya ce, bi ma'ana baka iya rufe ganin ka gaba ɗaya, kana iya gani karo na farko, amma sauran ganin da zai biyo baya kuma kar ka dage, kar ka koma kai ta yi. Bisa ga kuskure ne ka gani, to shikenan, a'udhu billah, kar ka waƙa koma. Yanzu da ka koma, to kenan abin ya baka sha'awa, daga nan sai banna ta abu. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Da haka da yawa daga cikin mazinata waɗanda suke aikata zina, wallahi suna afkawa ne cikin zina dalilin ababen da idanuwansu suka gani. Idan su ya gani, zuciya ta yi sha'awa, sai gaban jiki su aiwatar. Alhali wannan ɗaya ce daga cikin hanyoyin da shaiɗan ya buɗe wa ɗan adam domin ya afkar da shi cikin aikata sabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji madaukin sarki ya ce ka gaya wa muminai su rintse ganinsu kuma su kiyaye al'aurorinsu, wannan shi yafi tsarki a gare su. Lalle Ubangiji masani ne kuma zai ba su labarin abin da suka aikata a rayuwar duniya. Duk mutumin da ya rintsa ganinsa daga kallo zuwa ga haramun, to hakika zai dace da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake so na samun farin ciki a cikin zuciyarsa. Amma yayin da ɗan adam ya mai da ya saki kallonsa ko da yaushe, yana ta kallon abubuwa kala-kala, yana kallon filim na banza, na batsa, hotuna na batsa, shikenan. Ubangiji ta'ala ya tsare mu. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, tsira da amincin Allah su tabbata akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa da waɗanda suka biye masa da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku yan uwa masu imani, mu yi salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin yin aiki da faɗin Allah ta'ala da ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'ika a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفقنا وهم لما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم قنا شر ما أهمنا وغمنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا ودليلنا إلى جنتك جنات النعيم. اللهم هدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Ubangiji, dukkaninmu na kowa yana da buƙata. Bukatunmu na alkhairi, ya Ubangiji, ka biya muna. Ya Ubangiji, wanda ke da buƙata babu alkhairi gare ta, Allah ka musanya ta zuwa ga alkhairi. Ya Ubangiji, duk wanda yake da damuwa bawanka ne, ya Ubangiji, ka yaye mun abin da ya dame mu. Ya Ubangiji, ka iya muna ga abin da babu iyawa. Ya Ubangiji, ka ba mu kariya daga wajenka. Ya Ubangiji, ka ba mu tsari daga wajenka. Ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Ubangiji, ka ba su lafiya. Masu lafiya, Ubangiji, ka taimake mu da yin ibada da lafiyar da ka ba mu. Ya Ubangiji, ba mu iyawa, ya Ubangiji, kai ka iya, ka iya muna, ya Allah. Ya Allah, ka ba mu kariya daga wajenka. Ya Ubangiji, ka ba mu tsari daga wajenka. Wannan makwabta namu masu shirin zaɓe gobe, Ubangiji, ka zaɓar muna da mu da su shugabanni na gari. Ya Ubangiji, duk abin da yake alkhairi ne ka kawo mu shi. Ya Ubangiji, duk abin da yake sharri ne, tashin hankali ne ga rayuwarmu da addinin mu, ya Ubangiji, ka tsare mu. Ya Ubangiji, ka kare mu da kariyarka. Ya Ubangiji, ka iya mu daga abin da ba mu iyawa. Ya Ubangiji, zuwa gare ka. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi, Ubangiji, ka kawo mu shi. Wanda baya nufin mu da alkhairi, ko ƙasar mu ko shugabannin mu, ya Ubangiji, ka yi mai abin da ya dace da shi. Ya Ubangiji, ka aikata mai abin da ya dace da shi. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli hadha wa astaghfiru al-azim al-jalil li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila salatikum.